Course mata masu ma da nasu laifin, me yasa za su fito da sauransu, amma kuma maza ku kuke ba su attention din tsakani da Allah, ko ba haka ba? So kuma da za a ce kun ga wata ta zo tana irin wannan rawan da sauran abubuwa, ka danna "not interested", kai swiping, ka danna "not interested", kai swiping. Maybe in ka tashi comment ma sai dai ka ce, "Ayya kanwata ko kuma yar uwata, baiwa Allah, da dai irin haka bai kamata ba." Ku dinga dai ƙoƙarin musu wa'azi. Yau, gobe, jibi, ta ga kullum in ta ɗora rawan nan, daga wanda ba su kula ta ba sai wanda suka yi ƙoƙarin mata wa'azi. Wallahi kaɗan kaɗan with time za ku ga za su gyara da yawan su. In ba su daina ba ma gaba ɗaya, za su gyara kaɗan kaɗan, su zo su rage, su rage, su rage. Especially ma dama in daman wannan attention din ne ya kawo ta, in ba kwa bata, sai dai kawai ku ga maybe in da tana yin daily, tana ɗaura videos daily, za a koma yin in yau aka ɗaura, gobe ba za a ɗaura ba, once a week. Daga baya ma ka zo ka tambaye ta ya dai ta daina TikTok na, ta ce wallahi ya fita a ranta ne, alhali ba wani ya fita a ranta nan, saboda ta ga ba a kula ta ne shi yasa. So kuma maza kuna da wannan responsibility ɗin. Kuma kuna ga ba za ta ji ba, kar ku kula ta, ku daina kallon videos ɗinta, ku daina liking videos ɗinta, ku daina following ɗinta saboda.